Lisani yafqahu qawli. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Annabil Ajwat. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan Radio Express mai haɗa shirye-shiryen takan mita 90.3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfe. Wanda kamar yadda aka saba a cikin wannan zaure namu, mukan gabatar da wannan shiri na Annabil Ajwat kuma akan amsa tambayoyi. Ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, tunda lokacin namu ya tafi, lokacin namu ya tafi, ko in ce lokacin namu ya ja. A halin yanzu muna tare da ainihin shehunan malaman namu a cikin wannan zaure, wato a Sheikh
Muhammadu Muntaka Faral ɗan Almajiri.
Sai kuma
Ayuba Awwal Abdullahi Madugu.
To, sai ni da zan ja akalin shirin, ko kuma in ce ainihin watan jagoran DC announcers kenan, Alhaji Nura Magaji da ya bamu layi, ko in ce Nura Magaji da ya bamu layi. Ni da zan ja akalin shirin, Babangida na Gabari, nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina ganin kafin mu je ga ainihin waya, tunda na ga tun da muka zo tun da ranar wannan waya ake ta buga, ka gani. Za mu ga miss call sama da 2,000. Jama'a suke ta abun nan, to saboda haka ya kamata mu ma mu yi musu adalci.
Gaskiya.
Eh, mu yi abun da a gurguje saboda lokaci kar ya abun nan mu ɗaɗɗaga waya. To amma yana da kyau mu ainihin ambaci kamfanoni da suka shigo wajen tallafawa don ganin wannan shirin ya samu nasarar zuwa ga masu sauraro. Wato kamar kamfanin AIM Worldwide Ventures Motors, wato kamfanin Yusuf Muhammad, da kuma ainihin wato kamfanin Abba B Motors Nigeria Limited da ke nan wajen Federal Secretariat, Katsina Road, sai kuma ainihin Alhaji Bala Yusuf gidan Ɗanlami Alhassan, wato da ke Singa, da kuma kamfanin Atagi General Enterprises, wato ƙarƙashin jagorancin Ambassador Sagir Yusuf Atagi, da kuma Alnajar Drilling and Construction Company, Gindo Global Textile Limited da ke lamba 2 Amana House, da kuma Rauda Travels and Tours Limited. Wayannan kamfanoni, kamar yadda na gaya muku, sun ba da gagarumin gudunmawa wajen ganin cewa wannan shirin ya samu zuwa gare ku. To a yanzu bari mu je a gurguje, bari mu je mu ga wane ne a layi, mu ji wane ne a kan layi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wace ce?
Surayya Sunusi Idris daga Ja'en.
To, Surayya Sunusi Idris daga Ja'en. To, Surayya, a gurguje zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba ta uku.
To, bari mu fara da masu sauƙin nan. Yau lamba ta uku.
Eh.
To, sunayen ‘'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maza, ki ƙirgo mana su. Surayya, Surayya ko Sumayya?
Surayya ta sauka.
To, ta sauka. To, bari mu je ga layi saboda akwai mutane masu yawan gaske a kan layi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Fatima Ibrahim Adam da ke
Fatima Ibrahim.
Fatima Ibrahim Adam da ke Gero.
To, Kiru ko? Daga Kiru, Fatima Ibrahim Adam da to zaɓi lamba a gurguje, muna da ɗan lokaci.
Na zaɓi lamba ta biyu.
To, lamba ta biyu, ai yanzu na aka kira lamba ta biyu. An zaɓi lamba.
Ta biyar.
To, lamba ta biyar na cewa faɗi sallolin farilla da aka yi wa kowace ake yi kowace rana.
Eh.
Faɗi sallolin farilla da ake kowace rana. Yawwa, na farko.
Kowace rana.
Yawwa, na farko.
Sallar azahar, asuba.
Eh, ki faro daga kan ainihin wanda za aka bana lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku har zuwa lamba biyar.
Haka.
Haka zaki.
Yawwa.
Ta farko sallar asuba.
To, na'am.
Sai sallar azahar.
To.
Sai sallar la'asar.
Na'am.
Sai sallar magariba.
Na'am.
Sai sallar isha'i.
To, masha Allah. To, aka rama kalla kai ji abin da Fatima Ibrahim ta ce.
Masha Allah, yayi kyau. Yayi kyau.
Yawwa, ta amsa tambayar nan daidai?
Eh, ta amsa ta daidai.
To, ki saurara ki ji ainihin kyaututtukan da kika samu a cikin wannan shirin na Annabil Ajwat.
To.
Amma dai kar ki sa ran zan baki kujerar umara a yanzu. Eh, yawwa. To, a kamfanin akwai kamfanin wato Super Cow Popular suka ce a baki akwai wani sallaya kamar jaka, sallaya mai kyau aka rama kallahu na Super Cow. Suka ce a baki sallaya guda ɗaya.
Da kuma roba daga kamfanin Maraya, robobi daga kamfanin Maraya Kitchen ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Maraya, Jarman Kutumbawa, suka ce a baki jug, setin jug ɗaya wato da kofunansu. Sai kuma kamfanin har ila yau dai, har ila yau muna nan a kamfanin wato Auspans Nigeria Limited masu yin madara, wanda suka ba da sallaya. Har ila yau suka ce a baki madara na wato madara mai daɗin gaske. Akwai madara da za ki rinƙa sha da shayi sai ma ki raba maƙwabta. Insha Allah. To sannan akwai kuma Alhaji, yawwa, yawwa, sannan akwai Alhaji Abdulhadi Yusuf Ibrahim ya ce a baki naira 1,000 ki hau mota a yayin da kika zo karɓar wannan kyauta. Kuna rubutawa?
Eh.
Yawwa. To saboda haka za ki shigo gobe Lahadi ko? Gobe ne Lahadi?
A'a, jibi.
Asabar.
Jibi ne Lahadi? Yawwa, to ki shigo ranar Lahadi domin karɓan kyaututtukan ku, amma bari in ba da lokaci. Ƙarfe 1 na rana za ku shigo, saboda akasari gara mu ɗan, yawwa, saboda gara mu yi da wajewa. Akramakallah, wani ba zai tashi shigowa ba sai ƙarfe 4. Bayan mun ba da kyaututtukan ma har mun tashi mun tafi. Sai ka koma gida za ka sha ruwa, sai kana shirye-shiryen shan ruwa sai a bugo waya. Ga mu mun zo karɓan kyaututtuka. Saboda haka da Allah da Annabi a kiyaye.
A kiyaye.
Yawwa, ƙarfe 1, ƙarfe 1.
sai Sai ki zo.
Yawwa, za ki zo na
Kamata ya yi 12:30 mutum.
Ƙarfe 1.
Na rana.
Ranar Lahadi.
Yawwa, Kar ki gota.
Ranar Lahadi.
Yawwa, ranar Lahadi. Da misalin ƙarfe 1 na rana. Haka zalika sauran wanda ba su samu, wanda ba su ji mu ba a wannan, wanda suka samu kyaututtuka a wannan shirin, su ma su kiyaye ƙarfe 1 na rana, ranar Lahadi za a ba da wannan kyaututtuka.
Gaskiya.
To bari mu je ga wannan line. Kun rubuta wannan ko?
Na'am.
To, masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kamfanin da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, wato kamfanin Alhaji, okay, kamfanin, yawwa, Abba B Motors Nigeria Limited da ke daura da Federal Secretariat da kuma YAM Worldwide Ventures wa da ke flyover na Zaria Road ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Muhammad. Sai kuma wato Alhaji Bala Yusuf Gidan Ɗanlami Alhassan ya ba da gagarumin gudunmawa a cikin wannan shiri. Sai kuma ainihin wato Bello Muhammad Ɗandago, wanda shi ma kaga wannan ibtila'in gobara Ya same shi.
ya same shi ba.
Allah Ubangiji ya maida masa.
Amin.
Za mu sa su, za mu sa jama'a, ɗimbin jama'a da suka su sa shi addu'a.
Amin.
Ya kwance su sa su addu'a gabaki ɗayansu wanda suka samu. Akwai kuma Atagi General Enterprises ƙarƙashin jagorancin Ambassador Sagir Yusuf Atagi. Sannan kuma akwai kamfanin Alnajash Drilling and Construction Company da kuma Gindo Global Textile Limited, uwa uba, wanda wato ne mai ɗungurungum ya sa a wannan shirin, ya sa kujeran umara da kuma kujeran hajji.
Masha Allah.
Kamar yadda muka yi bayani jiya, aka ce wancan kujera guda biyu ya sa a shekarun baya da suka wuce, to amma ɗaya aka samu, ya samu tafiya saboda waɗansu 'yan dalilai. To a yanzu ya dawo da guda ɗayan. Dama aka ce namiji ne da kujera ɗaya ga mata, ɗaya kuma ga maza. Wanda ya samu nasara. Sannan kuma kujeran hajji a yanzu, duk wanda Allah ya ba wa nasara, walau mace ko namiji, duk wanda Allah ya ba wa nasara, to a shirye yake. Kuma ya yi haka ne saboda katafaren supermarket da ya buɗe na textiles gaba ɗaya. Yawwa, so wannan dalilin haka ne ya ba da wannan kujeru.
Masha Allah.
To saboda haka, insha Allahu za mu, ina ganin ba mamaki ma gobe mu ba da wannan kyautan kujera ɗaya, in aka ƙara tura mu ƙara ba da na hajji.
Na'am.
Allah ya lamunci, Allah ya ba masu mai rabo sa'a.
Amin.
To bari mu je ga wannan layin mu ji. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Gaji Alhassan Bichi.
Wa?
Gaji.
Gaji Alhassan Bichi.
Gaji Alhassan.
Eh.
To daga ina?
Daga Bichi.
To daga Bichi. Gaji Alhassan daga, to zaɓi lamba, Gaji.
Na zaɓi lamba ta 3.
Lamba ta 3. To lamba ta 3 na cewa, kina ji na?
Ina ji.
Yawwa. Wace rana ce aka fara saukar da wahayi kuma a wace yanayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a lokacin? Lalle wannan tambaya haka yake. Wace rana ce aka fara saukar da wahayi kuma a wane yanayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a Wannan lokaci.
Ranar Litinin yana a kogon Hira.
Na'am.
Na'am.
Mala'ika Jibrilu ya zo masa.
Na'am.
To sai ya kira gida gurin Nana Aisha.
Na'am.
Allah ya ƙara mata yarda.
Na'am.
A cikin yanayi dai wanda bata taɓa ganin shi ba.
Nana Aisha?
Eh, Nana Aisha.
A'a, to, eh, to muna jin ki.
Ko?
A to ni kuma akramakallahu. Ni ai to ai ni da na ji kin ce Nana Aisha sai na ji wani abun bambara kwai. Ni ba karatu ne ba. To ya sauka gidan Nana, to ba laifi.
Ɗakin Nana Aisha.
To saboda lokaci bari mu ji abin da malaman za su ce.
Haka jijjibi dai haka dai yanayin da bata taɓa ganin shi a jiki ba.
To Nana Aisha. To bari mu ji abin da malaman za su ce. Eh, to yauwa. Kaji ta ce yana dawowa a cikin wannan yanayi ya sauka a ɗakin Nana Aisha. To akramakallah.
Wannan dai kam akwai kuskure a ciki.
Na'am.
Ya sauka gurin Nana Khadija ne.
Na'am.
Allah ya ƙara mata yadda.
Yawwa.
Amma kuma amsar da ta bayar, amsar da ta kusan ranar Litinin haka yake,
Amsar da ta bayar ran Litinin
Wallahi
kuma yanayin da yake, yanayin da yake ciki.
Na'am. Na'am.
Ta faɗi kuma yanayin da
Haka ne sosai.
Yanayin da
Kuskuren dai kawai lokacin da inda ya sauka.
Kuskuren dai kawai da ta faɗa.
Eh, na ji na ca nake ma za ta haɗa, duk da dai cewa ni ma ba karatun ne ba. Za ta haɗa da wannan waƙe da nake ji yara suke zambi nuri, zambi nuri. Eh, to masha Allah. To ya sunanta?
Gaji Alhassan Bichi.
To Gaji Alhassan Bichi. To Gaji, ke ma za mu baki sallaya. Eh, mai sallaya jaka mai kyau kuwa. Eh, sallaya nan ne na jaka sai an buɗe zip. Eh, yadda ka san abun ɗaukan laptop.
Na'am.
Eh, gashi nan shi ma na kamfanin Super Flow. Yawwa, na kamfanin Super Cow Popular kenan. Sannan kuma za mu haɗa mata da madara da kuma kofunan shan shayi. Eh, daga duk dai wannan na kamfanin wato Super Cow Popular. Sai kuma ainihin za mu ba ta, mun haɗa da kofuna ko?
Na'am.
To, ko da yake akwai sauran kayayyaki dai nan tafe. Ni yanzu a can store ɗin ma ba zan iya cewa gashi ba, duk an za tara. Yawwa! Ai yau ma ba mu yi bayani ba.
Na'am.
Eh, akwai suga daga kamfanin Alhaji Sabiu Sabo Ɗan Koli wanda aka kawo buhunhuna 50.
Alhamdulillah.
Eh, na sugan Dangote.
Masha
Eh, haka za mu ce ko buhu 50 kenan na abun nan. To amma daga cikin buhun irin masu abun nan ɗin nan ne wanda su ma za mu haɗa mata a cikin kyautan a sa mata da siga daga kamfanin Alhaji Sabiu Sabo Ɗan Koli. Eh, akwai kuma taliya daga kamfanin Alhaji, wannan Alhaji Hafizu Global Trade da ke kasuwar Singa. Eh, ku sa mata da taliya ita ma. Eh, duk da dai an tara mata kyaututtukan da yawa. Eh, amma bata ta ɗan yi, ta ɗan kuskure, eh, a ɗan abun nan. To ba laifi, wa take da suna?
Gaji Alhassan Bichi.
Gaji Alhassan Bichi. To ke ma kina daga cikin wanda za su shigo cikin wannan gida na Radio Express da misalin ƙarfe 1 na rana domin karɓan kyaututtukanki. Kamar dai yadda muka ce, kuna sauraron wannan shiri kuma bari mu karanto lambar da za ku same mu, ba mamaki waɗansu su yi ta ƙorafin cewa ba a karanto lamba. Za ku iya samun mu masu sauraro, za ku iya samun mu akan layin waya 08146621537 da kuma 09048950584. Za ku same mu a wannan lokaci. Kuma sai a dage a zage dantse. Kuma akwai tambayoyi masu yawan gaske. Bari mu je ga wannan layin mu gani. Nura Magaji, ina jin muna da ɗan sauran lokaci ko kamar minti 5 nan gaba ko? To, salamu alaikum. Salamu alaikum. To, waɗannan sun ɗaga kuma sun yi shiru, sun ma manta ma sun ɗaga waya. To, bari mu gani. Bari mu ji wane ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, yau duk mata ne suke ta bugowa. Eh, maza ina ko duk an tafi ana huta ne. To, wace ce akan layi? Yawa?
Wa? Aisha.
Aisha Faki.
Daga ina?
Faki.
Fakin jihar Kaduna.
To, daga Fakin jihar Kaduna. Yanzu daga jihar Kaduna kuka kamo mu?
Eh, daga can na kawo muku ai kullum ina jin.
To, in za ki zo karɓan kyaututtukan ki, ya za ki yi?
Na'am?
Turowa za a yi ko delivery za a yi?
To, ya dai ake
To, zaɓi lamba, Aisha.
Na zaɓi lamba ta 4.
Lamba ta 4. To, lamba ta 4 na cewa, akramakallah. Ranga, to ga lamba ta, to, wace mace ce ta fara yin Yin imani da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma me yasa hakan ya zama hujja mai ƙarfi?
Nana Khadija radiyallahu anha.
To malam ya ce me yasa hakan ya zama hujja mai ƙarfi?
Sabida ta ba da gaskiya da shi, ta imani da shi, da cikin mata da ita ce imani da shi. Ita fara yin imani da shi.
To akaramakallah, ka ji abin da wata ke da suna?
Khadija.
Khadija.
Faki.
Aisha. Faki.
Aisha Faki.
Aisha Faki.
Kaduna.
To Aisha Faki Kaduna, malam ya ce kin samu nasarar amsa wannan tambaya. Saboda haka akwai siga daga kamfanin Alhaji Sabiu Sabo Ɗan Koli da ya ce a baki, sannan kuma akwai madara Super Cow Popular da za a baki guda ɗaya. Eh, Super Cow Popular da za a baki, sai kuma kofuna daga kamfanin The Jug guda da kofuna wanda za a baki daga kamfanin wato Maraya.